أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Amma ba bayan haka mune muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kama wannan rana mai albarka, ranar da tafi kowace rana wato a gurin Allah falala, ita ce ranar Juma'a.
Na'am.
A ranar Juma'a ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salam. Kuma yana daga cikin girman wannan rana, ranar Juma'a ce za a tashi alkiyama. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. A yau Juma'a muna 29 ga watan abin nan 20 ga wata 29 ga watan Zulhijja, wata na 12 na musulunci, bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wato hijira tana da 1445 ko?
Na'am.
Sannan kuma wanda ya daidai da 5 ga wata na bakwai, wato watan Turawa kenan, shekara ta 2024 miladiya kenan, don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na wannan kan na Jandarmeri ko a unguwar Yantala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka a cikin wannan karatu. Wannan kuma shine darasi na biyu kenan, mako na biyu, tunda tafsirin yana kasancewa duk Juma'a kenan, duk sati tsakanin magariba zuwa isha. Wannan shine darasinmu na biyu. A wancan sati, idan ba manta ba, mun yi bayani akan basmala, Bismillahir rahmanir rahim. Sannan muka yi bayani akan isti'aza, shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duka mun yi bayani daidai gwargwado a cikin. Muka shiga cikin Suratul Fatiha. A lokaci sai mana wato halinsa ya ƙare, ba mu gama bayani a cikin Suratul Fatiha ba. Insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, Alaramma zai ƙara karanta mana Suratul Fatiha, mu ji bayanai, ƙarin bayanai da malamai da suka yi akan Suratul Fatiha. Wato idan Allah ya sa mun kammala, sai mu shiga cikin Suratul Baqara. Alaramma, mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
آمين.
Masha Allah. Kamar yadda Alaramma ya karanta mana Suratul Fatiha, gaba daman da muke so mu fara bayani a ciki shine gaba mai matuƙar mahimmanci cikin wannan sura, wato aya ta 5 da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan gaba ce mai mahimmanci ƙwarai da gaske, domin ta ƙunshi abubuwa waɗanda suke Wato masu girma ƙwarai da gaske. A dan ɗan dawo da mu baya, me yasa ga gabar da muke so mu yi bayani a kanta ba mu ce Alaramma ya karanta mana daga iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ba? Domin ya gabata daga cikin bayanai da muka cikin sunaye da ake kira da Suratul Fatiha da shi shine akwai Alwafiya.
Na'am.
Alwafiya ita ce wacce take cikakka, wacce ba za ka ji an ce a karanta ƙarshenta ba ko tsakiyarta.
Na'am.
Kun gane ko? Yasa dole sai dai mu bari Alaramma ya karanto mana daga farkon sura ya kai mana har ƙarshe domin mu ji daɗin yin bayani akan, domin ayar ba a karanta wato wasu ayoyi a bar wasu ayoyi. Ko da yaushe aka tashi karanta Fatiha ana karanta ta ga baki ɗaya ne, kamar yadda malamai suka yi bayani. To gaba ta iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, har da cewa ba a wancan sati mun yi bayani, amma duk da haka a taƙaice ne, ko yanzu ma duk bayanin da za mu dai a taƙaice ne. Me yasa na ce a taƙaice ne? Domin ga baki ɗaya halitta ta Allah subhanahu wata'ala, mu bayi Allah ya halicce mu ne ba don komai ba sai don bauta. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
إلا ليعبدون.
Ba mu halicci aljan ba da mutum sai dan me? Sai dan bauta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kenan kaga dukkanin rayuwarmu ba komai ake buƙata gare mu ba sai bauta. To bautan nan malamai sun yi bayani me ake nufi da bauta.
Na'am.
Tun da kan babban malami Shekul Islam Ibn Taymiyya da sauran malamai sun yi bayanin me ake nufi da al'ibada. A bana man cewa akwai wani littafi da ake kira Al'ubudiyya. Littafi ne na Shekul Islam Ibn Taymiyya Ahmad bin Abdulhalim, Allah ya masa rahama.
آمين سبحانه.
Tambaya ake masa dangane da mahiyar ibada, me ake nufi da bauta? Kawai da ya tashi ba da amsa sai ya rubuta littafi.
الله
Domin amsa sai an rubuta littafi. Shi yasa wanda yake da littafinsa da ake kira Majmu'ul Fatawa akwai cikin wannan tambayar. To sai malamai suka ga aka fito da ita, aka fito saboda ta isa ta zamto littafi, sai aka sa ma littafin Al'ubudiyya. Kun gane ko? Wato tsantsar bauta zuwa ga Allah subhanahu wataala. Aya tana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kadai muke bautatawa kuma kai kadai wato muke ne neman taimako zuwa gare shi. To da al'ibada din da al'isti'ana din, kun gane ko? Da al'ibadatu din, dukkan nau'i ne na bauta ga Allah subhanahu wataala. To yanzu za mu so mu san me ake nufi da al'ibada din. Daga cikin malamai suka ce al'ibadatu huwa ko hiya kullu ma
يحبه الله.
hiya kullu ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwali wal af'al az-zahirati wal batin.
يحبه الله ويرضاه. والباطن.
Suka ce bauta ita ce dukkanin abin da Allah yake so ya yarda da shi, na daga furuci da baki ko kuma aikatawa da gabbai, abin da ake iya a gani ko kuma abin da yake a ɓoye. Kun gane ko? To waɗannan bauta ɗin nau'i nau'i da bauta suna da yawa, suka kawo su daban-daban. Akwai su as-salah, min as-salati waz-zakati, waz-zabhi, wan nadri, ko ba haka ba ne ba, wat tawakkul wal istighasa wal isti'ana, ko ba haka ba ne ba, wal inaba. Dukkanin wannan nau'i ne na bauta. Bari mu faɗa da Hausa don abu ganewa. Nau'i nau'i na bauta, kun ga akwai sallah. Mu ɗauki sallah, me yasa za mu fara da ita? Saboda ita ce wato aiki babba mafi girma na gabbai da muke aikatawa bayan kalimatu shahada, la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. A rukuni na biyu na cikin rukunan musulunci guda biyar sallah ce, ko ba haka ba ne ba? To bayan ka kaɗaita Allah da bauta, ka kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya, wato yadda ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ka kaɗaita Allah da bauta cewa babu abin bautawa da gaskiya bisa ga cancanta sai Allah. Kun gane ko?
نعم.
Sannan ka ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, kuma ina shaidawa annabi Muhammad ma'aikin Allah ne kuma manzansa ne. Kaga wannan shine kalma da ake shiga musulunci da ita, ko ba haka ba? To wannan kalma bayan ita me yake biyo bayanta a cikin nau'i na Wato rukunan musulunci guda biyar shine sallah, ko ba haka ba?
Na'am.
Sallan nan Allah subhanahu wataala ya umarni a cikin Alƙur'ani, ya ce wa aqimus salata ko wa atuz zaka. Kun ga nau'i ne na ibada. Dole mu je wato mu karanto yaya malamai ko kuma yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka yi sallah, mu koyi yacce ake yin sallah. Kun ga nau'i ne na ibada, ko ba haka? Bayan sallah, a cikin rukunan musulunci guda biyar akwai me? As-sawmu ko as-siyam, ko ba haka ba?
Na'am.
Shine azumi na watan Ramadana guda 30 ko 30 ba ɗaya, wanda Allah subhanahu wata'ala ya wajabta bayansa duk shekara, wato sau ɗaya a wata, ko ba haka ba? Wata 12 da muke da shi, akwai watan Ramadana da muke azumtarsa. To wannan kaga shi ma nau'i ne na ibada, ba a yi wa kowa sai Allah. Yadda ba a sallah ga kowa, ba a yi wa kowa sallah sai Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, haka nan azumi nau'i ne na ibada, ba a yi wa kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Rukuni na huɗu daga cikin rukunai na musulunci guda biyar, bayan sallah, bayan kalimatu shahada, bayan sallah, bayan kuma azumi, sai hajji, wanda ake yin shi shi ma a duk shekara sau guda, shine a wannan wata mai albarka wanda muke ciki, watan Zulhijja, da ɗaukar niyya a tafi zuwa ƙasa mai tsarki a yi wasu ayyuka da aka sa wanda ya ƙunshi niyya da harami da tsawafi, ko ba haka ba, da tsayuwa Arfa da kuma yanka, ko ba haka ba ne ba? Wannan ita ce hajji a taƙaice, wanda ita ma ba a yin ta ga kowa sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abun mamaki sai ga mutane suna zuwa wannan aiki na ibada amma ba a cikin shiri ba, ko kuma waɗansu su ɗauki nauyin waɗansu da ba su cancanta ba ma a kai su yi wannan aiki. Yanzu a jiya akwai wani abu da na gani ya tada min da hankali ƙwarai da gaske. Wani mushriki da aka biya wa aikin haji, shi ɗan tauri ne, ina jin za ku ga bidiyon nasa. Aka biya masa aikin haji ya tafi haji, kun gane ko? Tunda ya ci tsafi na tauri ya cinye, sai aka biya masa cikin kyaututtukan da aka bashi, sai aka biya masa aikin haji. Da aka je Ka'aba, shi da yana zaune yana kallon mutane, kun gane ko? Sai aka ce za a yi sallah a tashi a daidaita sahu. Sai ce menene sahu? Shi bai ma san sahu ba. Ya ce menene sahu? Aka nuna ya ce shi bai san me sahu ba. Kun gane ko?
Na'am.
Haka nan Ka'aba bai san me Ka'aba ba. Shi dai ya je, aka zo ana wajen, yana shi da kansa yake bayani fa, ba bayani ake a kansa ba, da baki da baki. Aka tafi ya ga ana jifan wani waje, ana jifa. Aka ce me ake? Aka ce jifan shaidan ake. Wanda suka tafi tare aka ce kai ma zo ka jefi shaidan. Ya ce kai ma ka san ba zan jefi, ba zan jefi, ya shaidan zai jefi shaidan? Ya ce shi ma kansa shi shaidan ne, ya zai jefi shaidan? To yanzu irin waɗannan ake biya wa aikin hajji su tafi. Wannan waye wani an biya wa kafiri zuwa aikin hajji bayan bai halatta ma ya shiga ƙasar ba gaba ki ɗaya. Ya shiga kuma ya je ya yi aikin hajji. Wani aikin hajji bai ma san me hajji ko hajijiya. Kun san hajijiya ko? Irin abin nan da yara suke yi su ta yi har su haɗi. To kaga wannan shi da kansa yake cewa ya zai jefi shaidan, ya zai shaidan zai jefi shaidan. Haka nan za ga mutanenmu ba su da wani aiki na ƙoƙari da suke yi wajen wato neman yarda Allah subhanahu wataala, a sai dai neman yardan mutane. Idan aka tashi aka yi kokawa, sai ga an biya ɗan kokawa miliyoyin kuɗi, an biya masa haji, duk ga layu a jikinsa, duk ya duka shirka ga ta nan kana gani, kuma wai a ce an biya masa umara ko haji. Kaga duka wannan, amma ga wani limami yana nan yana ba da sallah shekara 20 a cikin unguwa, an san shi, amma shi bai je aikin haji ba, yana ta koya wa mutane aikin haji, yana ta koya wa mutane ibada, ya za su je su haɗu da Allah lami lafiya, amma bai taɓa zuwa aikin haji ba, an ƙyale shi saboda ba shi da abin da zai ci. Amma an ɗauki wani ba ƙauye, wani wawa can ƙazami, an ɗauki an kai shi, bai ma san me a daidaita sahu ba, bai san kuma menene wato jifa. Ya ce ya shaidan zai jefi shaidan, tabbas in ya jefi shaidan ya jefi kansa, domin shi kansa da shaidani yake yawo. Shi da kansa ya ce wannan jirgi bai shige shi ba sai da tare da aljanu da mushrikai. To wannan fa su ne abin da yake faruwa. To ibada Ba a gabatar da ita ga kowa sai ga Allah. Duk da mun ji labarin akwai wasu gurare da waɗansu ɓatattu masu ɓatacciya aƙida suna ɗauka suna zuwa suna yin Ka'aba tasu a garinsu. To Ka'aba dai babu inda zai halatta a yi ɗawafin ta in ba a Maka ba. Mun gane ko? Wannan duk ma mutum ya gina Ka'aba a gidansu ko a garinsu, ya yi aikin banza. A can inda Allah Subhanahu wata'ala ya sa wato Annabi Ibrahim ya dasa ta a gari mai tsarki, nan ne kawai za ka je ka yi ɗawafi, Allah Subhanahu wata'ala ya karɓa, domin bauta ga Allah. Allah Subhanahu wata'ala ya tsara abu, to yadda yake so a yi haka za a yi, sannan Allah ya karɓa, ba yadda mutum yake so a yi ba. Mun gane ko? Ko ka tsarkake niyyar ka, dole sai ka yi koyi da Manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin rukunan musulunci guda biyar na ƙarshe shine zakka, da Allah Subhanahu wata'ala ya sa idan mutum Allah ya bashi dukiya ta kai nisabi. Wato nisabi shine wani yawa ne, wani adadi, kamar yadda suka ce a wannan shekara dai da shekaru da suka gabata, a samu dai dukiya ta kai ko da miliyan 2.5 ta saifa kenan ga wanda suke zaune a wannan ƙasa. Suka ce inda ya kai miliyan 2.5, ko da bata kai uku ba, wasu suna cewa sai ta kai uku, uku ba kaɗan, amma wani malami ya ce ko da miliyan 2.5 ana iya fitar masa zakka. Sai ka raba ta gida 40. Gane ko? Aka raba miliyan 2.5 gida 40, nawa zai baka? Guda ɗaya. Eh, sai ka duba ka gani, ɗayan nan shine za ka fitar ka bawa miskini, fakiri, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ce a bawa, ko ɗaya daga cikin mutane takwas da Allah Subhanahu wata'ala ya ce a bawa zakka, suna nan cikin Suratul Tauba, inna masadaqatu lil fuqara, ko har zuwa ƙarshen aya. To wannan ita ma zakka ba a yin ta don neman yarda kowa sai Allah, domin ibada ce. Banda waɗannan rukunan musulunci guda biyar, duk wani nau'in aiki na ibada ba a gabatar da shi ga kowa sai ga Allah. Ba za ka yi sadaka ba don neman yarda wani shaidani, sai neman yarda Allah, ko ba haka ba? Domin sadaka mece ce? Ibada ce, ko ba haka ba ne? Ba za ka yi ɗauki alwashi ba ka ce idan Allah ya maka wata baiwa, ko an ƙara min matsayi a gurin aiki, in gane ko? Ko an ƙara min galan a matsayina na soja, bari in dai Allah ya cika min wannan buri, to zan yankawa wannan malamin wata dabba, zubar da jini saboda wannan malamin. In kai haka ka yi shirka. A'a, zan yanka abin yanka saboda Allah Subhanahu wata'ala, in ciyar da fakirai, to nan ka yi ibada. Amma in kai dan wani, ka yi shirka. Ba a gabatar da shi da kowa, duk da cewa shi kansa wannan malamai suka ce makaruhi ne, ko ba haka ba ne ba? Bakance, alwashi makaruhi ne idan ka alakanta shi da sai Allah ya baka wani matsayi. Amma in baka alakanta shi da wani abu ba, ko ka ce sai Allah ya bani haihuwa, in Allah ya bani ɗa namiji, matata ta haihu ta samu ɗa namiji, to zan yi sadaka zuwa ga wannan masallaci, ko zan taimaka ma wani. Duka wannan ibada ce, amma ka yi ta wai sai ka rataya ta da sai Allah ya maka kaza. Wannan ba shirka ba ne ba, kuma matsayinsa makaruhi, ba a so ka yi haka ba. Gane ko? To duka irin waɗannan nau'i na ibada ba a gabatar da shi ga kowa sai ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba a sujada ga kowa sai ga Allah. Duk kaga ka faɗi ka yi sujada, to ka tabbatar dan Allah ka yi, ko dai sujudu shukuri, ko dai sujudu tilawa, ko ba haka ba, ko sujada ta cikin sallah da ake yi, ba a gabatar da ita ga kowa sai ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Gane ko? To duk wani nau'i na ibada ba a gabatar da shi ga kowa sai ga Allah. Shi yasa Allah ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai malamai suka tattauna dangane da me yasa aka ce aka fara gabatar da wato maf'ul kamun fi'il, ba a ce na'budu iyyaka ba. Suka ce domin dukkanin abubuwa guda biyu ana gabatar da wanda ya fi kafin wanda yake bai kai shi ba. Mun samu abu biyu, akwai bauta, akwai Allah Subhanahu wata'ala. Da bautar da Allah, wanne ne yafi yake gaba? Allah, ko ba haka ba? Sai ya sa aka gabatar da iyaka kafin ɗin nan da min Allah na'budu. Kenan iyaka na'budu, ba a ce na'budu iyaka ba. Wannan na daga cikin fa'idoji da malamai suka kawo. Sai aka gabatar da al-maf'ul Allah Subhanahu wata'ala, wanda shi kadai ake bautatawa.
Sannan aka kawo fi'il ɗin kenan, iyaka, kai kaɗai, domin a gabatar da Allah subhanahu wata'ala, domin shine mafi falala mai daraja subhanahu wata'ala. Haka nan wajen wa iyaka nasta'in, kai kaɗai muke neman taimako. Kun gani, shi kansa al-isti'ana da al-istighatha duka nau'i ne na bauta, ba a sarrafa su ga kowa sai ga Allah. Shi yasa bai halatta a kira wani gausu ba, domin su idan aka ce al-ghaus shine mai agaji, mai kawo tallafi lokacin da wata musiba ta za, mai kawo taimakon gaggawa, ko ba haka ba? Shine ake nufi da al-ghaus. Shi yasa bai halatta a kira kowa da, domin sifa ce ta Ubangiji. Bal ma waɗancan waɗanda suke kiran wancan gausu da gausu suna ganin mataimaki ne na Allah. Shi ko Allah ba shi da mataimaki. Allah subhanahu wata'ala bai gajiya ba, baya buƙatar mataimaki, baya buƙatar wani wanda zai kawo masa ɗauki, domin tawaya ce in an jingina ma Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, alqayyum ne, yana tsaye wato da kulawa da bayi, ba wani wato gyangyaɗi ko bacci baya kama Allah subhanahu wata'ala. Kenan dole ne mu tsaya mu tsarkake, mu tsantsance bauta zuwa ga Allah shi shi kadai. Wannan yana daga cikin sirri na iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, wato yana daga cikin jagora na ita Fatiha. A nan Sheikh Usaimin, Allah ya masa rahama, yana ƙara yin bayani dangane da abin da ya shafi al'ibada. Ya ce ta tadammanu fi'il kull ma amara Allah bi, tana ƙunsar duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi, ita bauta, in ji Sheikh Usaimin, Sheikh Muhammad Salihu Usaimin kenan, Allah ya masa rahama. Sannan ya ce wa taraka kullu ma naha Allahu anhu, sannan kuma ta ƙunshi dukkan barin dukkanin abin da Allah ya haramta, ya hana a aikata, to ibada ta kunshe shi. Kenan in kana so ka gane kai mai cikakken bautar Allah ne, to kaga duk abin da Allah yake umarni sai ka duba gani kana aikata shi. Duk abin da Allah ya hana kana ƙoƙarin wato hannuwa, duka yana daga cikin nau'i na ibada. Ya ce li'anna mallam yakun kadhalika, wanda domin yadda sha'ani yake, duk wanda bai kasance haka ba, wato bai kasance mai aikata umarnin Allah ba, bai kasance mai barin hani na Ubangiji ba, ya ce falaisa bi abidin, to shi ba wanda yake mai cika ba, bawa ba ne, ba a kiran shi abid, mai yawan mai bauta Allah. Duk wanda baya bin umarnin Allah, baya hannuwa da hani na Allah, to ba a kiransa mai bauta, in ji Sheikh Muhammad Salihu Usaimin. Ya ce falaisa bi abid. Ya ce law lam yaf'al ma'muru bihi lam yakun abidan haqqan. Duk wanda bai aikata abin da aka umarce shi da shi ba, to bai zamto wato mai bauta Allah na gaskiya ba. Kun gane ko? Bai zamto mai bautan Allah na gaskiya. Ya ce walau lam yatruk almanhihu, ya ce walau lam yatruk almunhihu anhu lam yakun abidan haqqan. Haka nan idan bai bar abin da Allah ya hane shi da shi ba, kenan abin da aka hane shi da shi, to lam yakun abidan haqqan, haka nan ma bai zamto wato mai bauta na gaskiya ba. Ya ce al'abdu, in kana so ka san wanda ake cewa al'abdu, bawa na haƙiƙa, huwa alladhi yuwafiqu al-ma'bud fi maradihi ash-shar'i, shine wanda yake yin wato muwafaka, ya dace, ya yi wato ya bi Allah subhanahu wata'ala cikin abin da Allah yake so na shari'a. Mun gane ko? Sannan kuma yake wato karɓar abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da shi, kuma yake barin wato wa an yatruka kullama nuhiya anhu, kuma yake barin abin da Allah subhanahu wata'ala yake haninsa da shi. Wala yumkin an yakuna qiyamahu hadha bi ghairi al-ma'unati lillah. Kuma wannan wato tsayuwa da bin umarnin Allah da hannuwa da hannun da Allah ya, wannan bawa ba zai iya wato iya wannan ba sai da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa duk in ka ganka a cikin bin Allah, To ka gode wa Allah, domin in ba dan taimakon Allah ba, ba za ka samu kanka a ciki ba. Kun gane ko? Haka nan in ka ganka baka saɓon Allah, ka gode wa Allah, ba wayanka ba ne ba. Kun gane ko? Taimako ne na Ubangiji ya baka dama haka ka bar saɓon Allah subhanahu wataala. Shi yasa daga cikin azkar da mutum yake yi idan ya tashi daga kwana, ya tashi daga bacci, yana cewa ne: Alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa azina li bi dhikri. Ka gane ko? Kana gode wa Allah da ya wato ya sanya ya amfanar da lafiya, wato ya baka lafiya, ka tashi ka waye gari kana mai lafiya, kuma ya tunatar da kai ka ambace shi. Domin idan Allah bai baka dama ka ambace shi ba, ba za ka ambace shi ba. Domin taufiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan. Kenan sai mu gane cewa ibadar ita kanta ba ka iya ka yi ta sai da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan daga ciki, wato malamai suke cewa daga cikin fa'idar da za mu samu a cikin wannan aya, iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, akwai fa'ida ta al-ikhlas, wato ikhlasul ibadati lillah, wato tsantsar, wato keɓantar Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Domin Allah ce ya kawo kalma ta iyaka na'budu, bai ce na'budu iyaka ba, don ya nuna maka a keɓantar shi Allah shi shi kaɗai da wannan bauta. Na biyu daga ciki, shi yasa ya kawo ya ce wa wujuhul ikhlas taqdimul maf'ul, inda za mu gane wannan ikhlas, wato taƙaice bauta zuwa ga Allah, shine gabatar da maf'ul da aka iyaka. Kun gane ko? Ba a ce na'budu iyaka ba. Wa minhu, daga cikin wato abin da ayat take ba da fa'ida shine ikhlas isti'ana, keɓantuwa neman taimako zuwa ga Allah. Ba a neman taimako a cikin abin da ba wanda yake iya yi sai Allah, a nemi taimakon wani ba a yi sai Allah ne. Ba ka cewa wani ya taimake ka wato ya azurta ka, babu wanda yake taimako ya azurta sai Allah, ko ba haka ba? Sai dai wani ya zama sila, yana da kuɗi, Allah ya taimake ka ya sa ya baka, ko ba haka ba ne ba? Amma ba arziki ya baka ba, ya baka sababi na yin arziki. Domin duk abin da zai baka, Allah ya bai ga dama sai su narke, sai su ki zama, su ki albarka. Kun gane ko? Shi yasa nan Sheikh Uthaymeen ya kawo ya ce isti'ana kala biyu ce, dan kan wani ya zo ya ce maka Allah subhanahu wata'ala ya ce ai wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya, kun gane ko, akan aikin tsoron Allah da aikin da'a. Sai ya ce kun ce ba a neman taimako a kuma Allah ya ce a nemi taimako, wato ku taimaki juna. Kun ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, to kuma nan Allah ya ce ku nemi taimakon, ku yi taimakekeniyar juna. Kun ga wannan duk irin shubhar da wani zai iya kama, sai ka ce eh, taimakon da ba a neman taimakon kowa sai Allah shine taimakon da ba wanda zai iya yi sai Allah. Da ka san babu wanda zai iya sa kai arziki sai Allah, ko ba haka ba? Babu wanda zai iya tunkuɗe ma masifa sai Allah. In soja ya kare iyaka, ya riƙe bindiga da duk abin kayan yaƙi don ka a kama ƙasa hari, menene ya riƙe? Asbab ya riƙe. Amma wa zai ba wa ƙasar kariya hakikani? Allah subhanahu wa ta'ala, ko ba haka ba? Bindiga da ka riƙe wata sila ce da sababi ne na ka kare kanka, amma idan Allah ya ga dama sai bindigar ta ƙi harbi, ko ba haka ba ne ba? Kenan Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake ba da kariya na haƙiƙa, ita wannan za ta zamto sila. Kakka ce wai ni ina da kayan tsaro ba abin da zai same ni, a'a, haƙiƙanin mai tsarewa Allah subhanahu wata'ala. Sababi shi kuma abu ne mai kyau a riƙe shi, kuma addinin mu shi ya ce a riƙi sababi, shi ya nuna a riƙi bindiga, a riƙi dukkanin wani abu da zai ba da kariya. Kun gane ko? Kenan al'akhdhu bil asbab la yunfi an tawakkul, la yunfi an tawakkul ala Allah, ko ba haka ba ne? Suka ce riko da sababi baya kore dogaro da Allah. Haka nan dogaro da Allah baya kore riko da sababi. Zaka dogara da Allah kuma ka riki sababi. Bari in baku misali ku gane. Mutum ne ta roƙon Allah, Allah ya bashi ɗa, amma bai da aure, kuma ya ƙi ya aure. Ta ina Allah zai baka aure, zai baka ɗa? Tunda kai ba na Maryam ba ne, ko ba haka ba ne ba, kuma ba annabi Adam.
alaihi salam ba ne, ko ba haka ba? Dole sai ta sababin aure sai ka mai roƙi Allah ya baka, ko ba haka ba? Kana zaune cikin masallaci kullum baka fita, kana neman arziki, kana Allah ya ba, Allah ka sa in fi kowa kuɗi a cikin yamma. Zai yiwu? Ta yaya? Tunda Allah baya ruwan zinare ko azurfa ko saifa, ko ba haka ba ne ba? Dole sai ka tashi kayan aiki kenan, sai an riki sababi. Sannan na farko a dogara da Allah, sai a riki sababi. Ba mu ta yin addu'a mu ce Allah, Allah subhanahu wata'ala ka saukar da ruwan sama, ka ba mu abinci mai amfani, amma babu wanda ya je gona, ba a noma ma gona ba, ballantana ya shuka. Zai yiwu? To shine wannan duka sai an gane cewa da Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wa taqwa, taimako wanda za mu iya yi, kun gane ko? Sannan Allah ya datar wannan taimakon ya samu, wato sai Allah ya ba mu kenan mu riki sababi, sannan kuma shi Allah shine zai cika saura. Wato wannan shine abin da ake nufi kenan. Taimako, mutum ai zai iya cewa wani da Allah taimaka ka miƙo min wannan abu, ko ba haka ba? Kaga za ka iya yi kenan irin wannan taimakon ɗan adam zai iya, ko ba haka ba? Wani taimaka min da jaka 2, duk za ka iya, ko ba haka ba? Kuɗi wanda Allah ya bashi zai iya, amma wani taimaka ka azurta ni, ba zai iya ba, ko ba haka ba? Wani taimaka kakka bari a cutar da ni, ba zai iya ba. Cutarwa wacce wato Allah subhanahu wa ta'ala ke iya tunkuɗar da ya ce kan wani sharri ya samu, ko wani taimaka kan in yi rashin lafiya. A'a, duka wannan Allah subhanahu wa ta'ala ke ba da kariya a kansu. Wasu malaman suka ce hatta da wannan taimakon da ɗan adam zai iya ba wa mutum, da ya halatta ɗan adam ya nema, idan mutum ya kai tsananin mai tauhidi aka ce ba ma ya buƙata ya nemi wannan taimako, duk da ba haramun ba ne. In dai ka kai tsantsan mai tauhidi, a cikin sahabbai akwai wanda bai shan magani in bai da lafiya, ya dogara da Allah kuma Allah sai ba shi tsantsar. Amma mu da kai ba, ban ce kakka sha magani ba in baka da lafiya, imanin mu bai kai ba. In baka da lafiya sha magani, ko ba gaskiya ba? Ko imani na Sayyidina Abubakar da na Umar akwai bambanci. Sayyidina Umar yake cewa kullum ina ta ƙoƙarin in yi gogayya, in yi wato musabaka ni da Sayyidina Abubakar, sai in ga ya wuce. Wata rana ce wanda sai ya fi shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira da za a tafi jihadi, sai Umar yana ganin yau sai na fa Abubakar, sai ya ɗauko dukiyarsa rabi ya raba ta biyu ya kawo. Shi yana ganin ai ya danna Abubakar. Haba, ko da Abubakar ya zo sai ya ɗauko komai da komai, duka dukiyar ya kawo. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me ka ban musu? Ya ce na ban musu Allah da manzansa.
Allahu akbar.
Tun daga nan sai da Umar ya ce na shafa wa sayyidina Abubakar lafiya. To ka ko cikin sahabban imani imani, kakka ji an ce a cikin sahabbai akwai wanda ko magani baya sha in bai da lafiya, wanda in dai kana da imanin ka san zaka iya ba tare da ka abin nan ba, wannan din shi ya fa. Amma ina baka shawara kakka gwada, in baka da lafiya ka sha magani, ko ba gaskiya ba? Ka dogara da Allah ka sha magani, ko kuma ka dinga addu'o'i. In ma ba ka sha maganin ba, ka ɗauka kamar yadda muka gabatar a wancan sati, suratul Fatiha ka karanta, ka ɗauki kofi ka karanta Fatiha kafa 7 ka sha, da iznillahi ta'ala za ka samu lafiya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar wa wa'annan sahabbai. To wannan a taƙaice, ku yi haƙuri saboda bayanan suna da matuƙar muhimmanci, shi yasa na kawo su, ko ba haka ba? Haka nan sai dangane da bayani akan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da wato ya ba mu labari ce ihdinas siratal mustaqim, wato Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Kun gane ko? A nan ba na manta ina tare da wani malami na a nan Yamai, sai wani ya mai tambaya, ni kai na tambaya sai ta ruɗa ni lokacin. Sai ya ce wa malam, ya ce malam, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, an ce ya wato a cikin suratul Fatiha ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. To wannan fi'ili na ihdina ba fi'ili ba ne na umarni. Wallahi mutumin nan da yawa malam tambayar nan, ban taɓa zaton zai iya wannan tambayar ba. Wani ɗan siyasa ne. Kaga mutumin da yake mai ilimi ya kula, Wanda ya fi kowa jahili zai iya mai tambayar da kuma ba zai iya amsa ta ba in bai wasa ba. Shi yasa kakkace komai a tambaye ka. Za a iya wanda ya fi kowa jahilci ma tambayar da take da mai. Kun ga ihdinas siratal mustaqim, ihdina, shi a wannan yayi kallon wannan fi'ili, fi'ili amr. Sai ya ce malam, to ya ake umarnin Allah? A addu'ar da muke yi sai ka ga a zahiri kamar umarni ne ake ba Allah. Allah shiryar da ni, ko ba haka ba ne ba? Allah ba ni kuɗi, Allah azurta, Allah ba ni lafiya. Kana ganin ai kamar umarni ne. Sai malam ya kwantar da hankali ya ce to shi umarni idan ya zo daga sama zuwa ƙasa shine umarni. Idan Allah ya ce aqimus salata, ku tsaye da sallah, ko ba ne ba, wa atuz zakata, ku ba da zakka, ai daga sama ne ya zo ƙasa ko? To shine umarni. Amma idan umarni fi'ilin amri idan daga ƙasa yake ya sama, ya zama roƙo. Kun gane ko? Sai ya ce masa haka, sai ya ce a to akan Allah gafarta mala, Allah saka da alkhairi. Wannan kun ga tambaya ce wanda idan baka san ya ce zaka fitar ba da mas'alar, sai a jinkitar da kai. To idan ka ga irin wa'annan af'al din, af'alud du'a ake ce musu. Roƙo ne mutum yake cewa ya Allah ka shiryar da ni zuwa hanya madaidaiciya. Kun gane ko? Kenan idan umarni ya zo daga ƙasa zai sama, ya zama roƙo. Idan umarni yake daga sama ya taho ga na ƙasa, ya zama mai umarni kenan, fi'ilinsa haƙiƙi. Wannan shine abin da za mu ɗauka a ciki. Sannan sai Allah ya ce ihdinas siratal mustaqim, nan ya kawo shi wato a dunkule. Kun gane ko? Kamar yadda Sheikh Usaimin ya ce, sai ya zo mujmal siratal mustaqim, sai aka fassala shi da me? Siratal ladina an'amta alaihim. Kenan mujmal ɗinsa ya zo, sannan ya zama aka ƙara kawo shi mufassal, aka fassala shi, aka rarrabe wace hanya ce mustaqima. Sai ce siratal ladina an'amta alaihim, irin hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu, ko ba haka ba? Minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin, ko wa hasuna ulaika rafiqa. To wannan ita ce hanya madaidaiciya, hanyar shahidai da hanyar annabawa da shahidai da sahabbai da siddiƙai, ko ba haka ba? Wasu siddiqina wa shuhada was salihin suna kawo wato as-siddiqin suna cewa sayyidina Abubakar shine zai shiga farko. Ash-shuhada suna cewa Hamza shine zai shiga farko, shine sayyidu shuhada, ko ba haka ba? Was salihin da kuma dukkanin mutanen kirki, mutane na ƙwarai, madalla da wato abokanai wanda suka zamto mutane na ƙwarai na kirki. Kun gane ko? Sai abu na gaba da muke so mu ƙara a cikin wannan wato suratul Fatiha, ahkam ne da malamai suka tattauna shi, yana da fa'ida. Wato hukunci na farko, shin ita Fatiha, kun gane ko, suka kawo, shin Fatiha wajibi ne a karanta ta a cikin sallah? Wajibi ne sallah sai da Fatiha ko ba wajibi ba ne? A gurguje zan kawo ko da ban karanto shi ba. Suka ce wato ma ikhtalafa al-fuqaha fi hukm qira'ati al-fatihati al-kitab fi salati ala madhhabayn. Wato suratul Fatiha an yi saɓani, an rabu gida biyu a malamai, da akwai jumhur, akwai wanda ba jumhur ba. Jumhur shine mafiya yawan malamai, akwai kuma wanda ba mafiya yawa, ɗan kaɗan daga cikin malamai da suka tafi akan wasu suka ce wajibi ne karanta Fatiha a cikin sallah, wasu suka ce ba wajibi ba ne ba. Kun gane ko? Mazhaba ta jumhur shine aljumhur su ne Malikiya kenan, Malik wa Shafi'i wa Ahmad. Annal qira'at al-fatihata, su cewa karanta Fatiha wato li sihhati salati, wato tana fa'idar da siha, wujubu sihhati lis-salati, wato idan baka karanta Fatiha ba sallarka bata inganta ba a wajen Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad. Kun gane ko? Faman tarakaha ma'al qudra alaiha, duk wanda ya bar Fatiha tare da yana da ikon ya karanta ta, ba sabon musulunta ba ne wanda bai iya Fatiha ba, yanzu mutum ya musulunta sai ya zo, kafin ku ce sai kun karantar da shi Fatiha ya sallah, lokacin sallah zai fita ko? To nan faqara umma ta yassara min alquran, ko da aya ɗaya ce iya Qur'ani sai ya karanta. Kun gane ko? Ya sallah. To shine ma Ma al-qudrati alaiha lam tasihhu salatu. Duk wanda yana da ikon ya karanta Fatiha sai ya sallah shi kadai bai karanta Fatiha ba, suka ce sallar sa bata yi. Mazhabi na biyu shine mazhab Thauri wa Abu Hanifa, wato waɗanda ba jumhur ba, Imam Abu Hanifa da Imam Thauri suka ce anna salata tujzu'u bidun al-Fatiha, sallah tana isa ko da ba karanta Fatiha ba. Mun gane ko? Yace wala tubtulu salah, ba ta bata sallah dan ba a karanta wajibi ba. To dukansu suna da dalilai da suka kawo, sai mu karanta dalilai. Mun gane ko? Dalilin da jamhur suka bayar shine sun wato dogara daga dalilai da yawa. Na farko hadisu Ubadat bin Samit, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, babu sallah ga wanda bai karanta uwar littafi ba, ita ce Fatiha. In gane ko? Hadisi ne ingantacce, hadisin Imam Bukhari ya rawaito shi, haka nan Imam Muslim ya rawaito shi. Wannan hadisi hadda Imam Tirmidhi, Imam Abu Dawud wa Imam Nasa'i duka sun rawaito shi. Hadisi ne ingantacce. Manzo Allah ya ce babu sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Hujjar su ta biyu, jumhur, Imam Malik da Imam Shafi da Ahmad, hujjar su ta biyu suka kawo hadisin Abi Sa'id al-Khudri ko kuma hadisin Abi Huraira da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salla salatan, duk wanda ya sallaci wata sallah, lam yaqra fiha bi ummil kitab, amma bai karanta a cikin ta ba uwan littafi, kenan Fatiha, fahiya khidajun, fahiya khidajun. To wannan fahiya khidajun har sau uku, ghairu tamun, bata cika ba. Abinda dama khidaj yake nufi shine annaqis. Ita wannan sallar tana cikin tawaya, tana cikin tawaya, tana cikin tawaya, ba to na ƙasashiya ce, bata cika ba, shine tawaya. Kun gane ko? Shi yasa ya ƙara ma har ƙarshe ghairu tam, ba cikakka ba ce. Ina duk sallar da ba a karanta Fatiha a cikin ta ba. Kun ji hujja ta biyu ko? Hujjar su ta uku, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa umirna an naqra bi fatihatil kitab, an umarce mu da mu karanta uwan littafi, ita ce Fatiha, ko ba haka ba? Ko mu ce a nan a ruwa nan bi fatihatil kitab, da mabuɗin littafi, ita ce Fatiha. Kun gane ko? Wa ma tayassara, da kuma abin da ya sauƙaƙa. Kun gane ko? Kenan kun ga wannan hadisin ma yana nuna Fatiha wajibi ne a karanta ta a cikin sallah. Wannan shine dalili na uku na jumhur. Kun gane ko? To dukkanin wa'annan dalilai da jamhur suka dogara da shi, wannan suka ce yana nuna cewa lalle wato sallah, duk sallar da ba a karanta Fatiha a cikinta ba, wannan sallar ɓatacciya ce, ɓatacciya ce da wa'annan dalilai. Amma dalili na Abu Hanifa da wa'anda suke tare da shi, kun gane ko, da Imamu Sauri, sun kafa hujja ne da cewa ala sihhati salati bi ghairi qira'atil fatihati, sallah tana ingantuwa ko da ba a karanta Fatiha ba, da dalilai kamar haka. Za a taƙaice su. Suka ce a cikin Qur'ani Allah subhanahu wataala yake cewa faqra'u ma tayassara min alquran, ka karanta abin da ya sauƙaƙa daga cikin Alqur'ani. Suka ce wannan dalili ne wanda yake nuna cewa ko da ko me ka karanta, in dai aya ce ta Alqur'ani a cikin sallah, ya wadatar maka. Kun gane ko? Domin wannan dalili, domin Allah yana cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthal layli wa nisfahu wa sulsahu ila akhiri, faqra'u ma tayassara min alquran. Suka ce wannan dalilin su na farko kenan. Amma dalilin su a cikin hadisi, suka ce hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lalle wani mutumi, wato anna rajulan dakhala almasjid fa salla, wani mutum ya shigo masallaci yayi sallah, thumma jaa fa sallama ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ya zo yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sallama. Bayan yayi sallah sai ya zo ya ce wa manzo Allah salamu alaikum ko assalamu alaikum. Kun gane ko? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah domin kai baka yi sallah ba. Aka yi haka, dan taƙaice hadisin, aka yi haka har sau uku. Sai ya je ya yi sallah, sai ya zo yau manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sallama, sai manzan Allah ya ce ka koma ka yi sallah domin kai baka yi sallah ba. Sahabbai gashi sun gani ya yi sallah, amma annabi yana cewa bai yi sallah ba.
Shi yasa suka ce to duk wannan me yake nuna wajibi ne yin nutsuwa a cikin sallah, domin suka ce wannan mutumin in ya tashi yin sallah haka yake, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, babu nutsuwa. Caccaken tsuntsu ake cewa ko me? Eh, irin wannan sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wani zubin irin wannan sallah da ake cewa rumbo, ko ba haka ba? Irin lokacin azumi aka ce wani limami yana da kusa a cikin masallaci, in ya shigo babbar rigarsa sai ya cire, sai ya rataye ta a jikin kusa, domin kowa ana gama sallah haki yake, an jikata, ana ta numfashi, saboda sallah ce babu nutsuwa a cikinta. Allahu akbar, Allahu akbar, ko da ake gama kowa ya jigata sai zuba. To kun ga wannan sallar rashin nutsuwan ma ne ke sawa wahala, ba wai yin ta a nutsa ba. An guji wahala aka faɗa ma wahala. Kenan sallar da aka yi ta ba nutsuwa ita ma take wahalar da ɗan adam, ko ba haka ba? To wannan sallar irin ta ne wannan mutumin yake sallah. Shi yasa ana kiran wannan mai sallar musi'u salatu, wanda ya munanta sallarsa. Domin Imam a Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, ya yi gina littafinsa ne Sifatu Salatin Nabi da wannan hadisin. Kun gane ko? Domin yaya wannan mutumin ya yi sallah, ya yi na sallah ne a rashin nutsuwa. Sai manzan Allah da ya dawo a ƙarshe mai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya rantse da Allah, ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ko wanda ya aiko ka da gaskiya. Yadda ya rantse da Allah ya ce ban iya wata sallah ba ban da wannan sallah, kenan ka koya min yadda zan yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya masa sallah daki-daki, ya ce masa wato idan ka tashi za ka yi sallah ka daidaitu kana tsaye, sannan ka karanta Fatiha. Afwan, da ya zo wajen karatu sai ce faƙara'u, mahallin shahid ɗinmu shine sun mastaqbala qiblata fa kabbara, sannan ya fuskanci alƙibla ya kabbara. Thumma iqra, ya ce sannan ka karanta ma tayassara ma'aka min alqur'ani, ka karanta abin da ya sauƙaƙa gare ka na daga alƙur'ani. Su ma wannan gabas suka ɗauka, suka ce Annabi bai ce faqra'a suratul Fatiha, sai ce faqra'a ma tayassara min alqur'an. Kun ji dalilin su na biyu daga cikin hadisi ko? Dalilin su na uku suka ce hadisin abin nan Ubadata bin Samit, hadisi ne wanda yake za a ɗauke shi wato a bisa wai yana nuni a bisa cikar sallah ta zama kamal. Kun gane ko? Sihhatul kamal, wato ta zama kamala a cikin sallah shine sai a karanta Fatiha. Amma malamai dukansu da wannan hadisai da suka kawo suka ce duka abin da ya fi a ɗauki maganar jumhur, Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad, karanta Fatiha a cikin sallah dole ne. Kun gane ko? Wannan shi ya fi, ko ba gaskiya ba? Suka kawo hujjoji da yawa da yawa kamar yadda ya gabata. Abin da za mu ɗauka na gaba shine hukunci na gaba, hal yuqra'ul ma'mun khalfal imam, shin mamu ya karanta Fatiha yana bin liman wajibi ne ko ba wajibi ba? Wannan matsalar ma tana da kyau mu tattauna ta ko? Mutumin da yake bin liman wajibi ne ya karanta Fatiha ko ba wajibi ba? To nan ma an yi maganganu daban-daban, bari mu sauri saboda lokaci yana ta hararan mu. Na farko suka ce mamu, kun gane ko? Cewa mamu ya karanta Fatiha an rabu magana uku. Mazhabar Shafi'iyya, Imam Ahmad, Imam Shafi da Imam Ahmad sun tafi akan wajibi ne karanta Fatiha a bayan liman, kana salatu sirriya aw am jahariya, cewa sallan nan da liman yake jan ku sallah ce wacce yake bayyana karatu ko kuma yake yin ta a ɓoye. In ji Imam Shafi'i da Imam Ahmad, su wajibi ne sai ka yi karatu kai mai bin liman. Sai mazhaba ta Imam Malik, shi kuma ya ce a'a, wajibi ka karanta Fatiha idan liman yana yin karatu a ɓoye. Kun gane ko? Imam Malik kenan, amma banda karatu a bayyane. Sai Imam a Shafi'i, kun gane ko? A Obama Abu Hanifa, Ila annahu la yaqra khalfa al-imam la sirran wala jahra. Kun ga mazhaba uku ne. Imam Abu Hanifa ya tafi cewa an dai kana bin liman, liman ya ɗauke ma, ko a fili ko a ɓoye. In dai liman yana kana bin liman, ba za shiru kawai za ka. Imam Malik ya ce a in liman yana yin karatu a ɓoye kamar sallah azhur da la'asar da rakawai biyu na ƙarshe na magarib na isha da rakawai raka ɗaya ta ƙarshe ta magariba, kenan za ka karanta Fatiha. Imam Shafi'i da Imam Ahmad suka ce ko da a bayyane yake sai ka karanta Fatiha. To tsaka tsakiyar za mu ɗauka, kuma shi ne ya fi maza ba na Imam Malik. Idan liman yana karatu, Allah subhanahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya suke cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jal bi. Idan ana karatu a bayyane, saurari ake so a yi. Kenan in liman yana karatu, sauraro ake so ka yi, kakkai dinga yin